أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tashi a kan aya ta 32. Aya ta 32. Usluk yadaka fi jaybika. Usluk yadaka, ai shigar da hannunka. Dukhul yadaka, shigar da hannunka. Allah yake cewa na Musa bayan ya ce wa an alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannu walla mudbira walla mudbiran wa lam yu'aqib wa lam yu'aqib ya Musa aqbil wa la takhaf innaka minal aminina. Ai Shaukani ya ce innaka minal mursalina. Wasu kuma suka ce minal aminina, ai kana cikin aminci. Amma Shaukani a tafsirinsa Fathul Qadir ya ce minal aminina, minal mursalina. Sai Allah ya ce usluk yadaka, shigar da hannunka, fi jaibika, wuyan rigarka kenan, shine jaibika. Suka ce da Annabi Musa alaihi salam ba riga ce yake ɗauke da ita mai hannu ba. Inda yana da riga mai wuyan hannu sai a ce shigar da rigarka wuyan hannunka, wuyan hannun rigarka kenan, wuyan hannun rigarka. Amma rigar da yake ɗauke da ita dar ne, da haka aka ce fi jebika, wuyan rigar, shigar da hannunsa ciki. In ka shigar da shi, to in za ka fitar da shi, me za ka fitar? Gara a gaya ma tun kafin ka gani. Gara a gaya ma tun kafin ka gani, kar ka je ka tsorata. Shine takhruju bayda'a. Hannunka idan ka shigar da shi za ka fitar da shi, ta ya canja kala, ya zama fari tas. Karfa kai zaton cewa farin nan larura ce, ba larura ba ce. Sai Allah ya ce min ghairi su'in. Su'in anan malamai suka ce ana nufin min gairi barsin, ba kuturta ba ce, ba cutar mele ba ce. Ai min gairi su'in, ba cutar mele, ba tare da cewa wannan abin larura ne ba, ba larura ba ce, mu'ujiza ce, baiwa ce. Ce ukhruj yadaka, ay udkhul yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in. Sannan wadmum ilayka janahaka, wadmum ilayka janahaka, Janahaka ana nufin dantsanka kenan. Mana hannunka ɗora, ka ɗora, ka shigar da hannunka ƙarƙashin dantsanka ka matse. Wasu kuma suka ce a sa hannunka a ƙirjinka, shine wadmum yadaka, wadmum ilaika janahaka, shine ka sa hannunka a ƙirjinka. Kaga ai mutum tsoro ya kama shi, to ai abin da zai fara shine ƙirjinsa ko? Sai ya ji gabansa ya faɗi, ya taɓa ƙirjinsa haka, ya ce to taɓa ƙirjinka. Wasu kuma suka ce a ɗaga hannunka na hagu, sai ka shigar da hannunka na dama, sai ka danƙe. Me yasa aka ce haka? Minar rahabi, idan har saboda tsoro, mana saboda fargabar da kake ciki. Shine wasu suka ce abinda za a fassara ayan nan shine kamar yadda Shaukani ya faɗa da Imam al-Qurtubi, sai ka ɗauko wa an alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannu walla mudbira walla mudbiran min ar-rahabi. Haka za a fassara shi, walla mudbiran min ar-rahabi, ya juya a guje saboda tsoro. Shine min ar-rahabi, saboda tsoro da fargaba. Don haka tunda ya ji tsoro, sai Allah ya ce wadmum ilaika janahaka. Wasu su ce sai ai wa damma, ai wa ra'un ɗin nan damma, sai a ce minar ruhubi tare da ɗaure ha'un ɗin. Wata ƙira'ar kenan. Wata ƙira'ar kuma sai ai wa ra'un ɗin fataha kuma a ƙare wa ha'un ɗin fataha. Minar rahabi, rahabi, kowanne ai musu fataha. Ko ka karanta minar ruhubi bidommin ra, ko minar rahabi bi sukunil ha, ko kuma minar rahabi bi fatahil ra'in da kuma fatahil ha'un ɗin. Duk ƙira'a ce. Minar rahabi, tsoro kenan. Wasu kuma suka ce minar rahabi ai ba tsoro ake nufi ba, ma'ana wuyan hannun riga shine rahabi. Amma malamai suka ce Imam al-Qurtubi a ƙarshe ya ce ai a lugar Larabci ana amfani da rahabi a tsoro, yad'unana ragaban wa rahaba, ko ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Naka rahaban ana nufin tsoro kenan. Shine wadmum ilaika janahaka, ka danƙe hannunka a ƙirjinka, ko ka danƙe hannunka a ƙarƙashin dantsanka na hagu. Ma'ana da ka ji tsoro sai ka shigar da hannunka cikin dantsanka na hagu, to za ka daina jin tsoron. Da ka ji tsoro ko kuma a ce za ka ɗora hannunka a ƙirjinka, sai ka daina jin tsoron. An gane ko? Kaga anan wani ayar aka ce usluk yadaka fi jaybika, sannan aka ce wadmum ilayka janahaka. Janaha anan ana nufin sadrun ko kuma dantse, amma ana nufin, amma a wani ɓangaren kuma ana nufin sassauci ko? Waqfid lahuma janaha dhul, ko? Janaha dhul ana nufin kaga tausayi da jin kai da rahama. Fazanika, fazanika, shi ma wannan akwai ƙira'a guda uku akai. Fazanika, kaga ai fazanika ai asalin Ismul ishara ne, zani, zani mutum biyu kenan. In ka ce za mutum ɗaya, haza kenan. Asalin shi ne ka ce za, kaga in ka ɗau haza kaga mutum ɗaya kenan. In ka ce hazani kaga mutum biyu kenan, abu biyu kenan, hazani abu biyu. To nan zani kaga abu biyu ake nufi, ba za a ce zalika ba, a'a za hazani, tunda abu jam'i ne na mutum na abu biyu, sai aka ce fazanika, fazanika, ba ce fazalika ba, tunda ba, sai aka ce fazanika. To a kirar za ka ce fazanika, za a ƙara ya'un tsakanin ya'un da kefin akwai ya'un, tsakanin nunun da kefin akwai ya'un, sai a yi wa nunun ɗin shadda, ta ce fazanika. In aka yi mata shadda kaga ta zama madda kenan, ba tabi'i ba. Fazanika, ko kuma wata kirar fazanika bi takfifin nunun ɗin kenan. Fazanika, fazanika. Wannan kirar kuma fazanika burhanani. Waɗannan biyun da sanda da kuma hasken hannu, hannunka ya haske, to burhanani ayoyi ne guda biyu, hujjoji guda biyu, tunda duk burhan ana nufin bayani kenan. Burhanani hujjoji ne guda biyu, min rabbika, daga Ubangijinka, ila fir'auna, ila izuwa fir'auna wa mala'ihi da tawagarsa. To wannan aya ce suka ce Annabi Musa anan ya zama manzo kenan. Fazanika burhanani ila fir'auna, kaga idhhab ila fir'aun innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Innahum kanu qauman fasiqin, domin sun kasance mutane ne fasikai, fasikan mutane ne. Aje a shiryar da su, ka yi musu gargaɗi, ka tunatar da su, amma ka faɗa musu magana mai taushi, kar faɗa masa magana mai kaushi. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce alaihi salam, rabbi, ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, ni ba na kashe musu rai, na kashe musu mutum, don haka ma na gudo na baro su, na koma. Qataltu minhum nafsan, na kashe musu mutum. Kenan Annabi Musa yana so ya je garin ba a san ya je ba, to kuma ya aka bashi saƙon da in ya je garin ma kai tsaye zai tafi gurin Fir'auna wanda yake neman sa. To kuma ya san cewa in ya je da wannan saƙon shi ne zai shagaltar da su, ba za su neme shi ba. Fa akhafu, ya ce sai nake tsoron an yaqtulun, su kashe ni, na kashe musu mutum, ina tsoron kada su kashe ni. Qala rabbi wa akhi Harunu, ga ɗan uwana nan Haruna, ya Ubangiji, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasahar magana, ya fi ni fasahar magana. Tunda kaga a cikin addu'arsa ta can yace wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ko ka warware mun kullin da yake harshe na. An ce yana da tsamin baki, ko kuma garwahin da duk akasarin malaman tafsiri sukan ce garwahin da ya ɗauka ya sa a bakinsa ne ya sa harshensa ya canza, maganarsa ta canza. Tunda an ajiye madabino Yi wa Fir'auna zilla ya sai Fir'auna ya ce kai wannan yaron a kore, a kashe shi kawai. Sai mata ta ce ai bai san komai ba. Aka ɗauko dabino da wuta, aka ce aka mai kamar kawai danki wutar ya afa a bakinsa. Shi ne ya tabbatar yaron ba da yaro ba da hankali kenan, tunda shi bai san haka ba. To kenan shi zancensa baya fitowa sosai fili, ko kuma bai sha bai gwagwarmaya da mutane ya san fasaha zance ba, saboda ya taso a gidan Fir'auna. Kaga kowa in ya gan yana ganin taɓa shi taɓa Fir'auna ne, tunda a gidan Fir'auna ya taso. Allahu a'lam, Allah da shi ya san abin da yake harshen nasa. Ya ce fa'arsilhu ma'iya rid'an, fa'arsilhu, ka aika shi ya Ubangiji, ka aika shi ma'iya tare da ni, ka aike shi tare da ni, mu zama manzanni mu biyu. To kaga babu annabin da aka bashi annabta kuma ya ce a haɗa da ɗan uwansa ma a bashi annabin kuma aka bashi. Kaga ai al'amuran nasa ba ƙarami ba ne ko a wurin Ubangiji. Ya ce fa'arsilhu ma'iya, Allah ka aike shi da ni, rid'an, ya zama mataimaki, shine rid'an, aunan kenan, mataimaki. Yusaddiquni, i gaskata ni, mana duk abin da na yi bayani i tabbatar da haka. In na bayani shi ya yi ƙarin bayani, ya ƙarin haske, ya ƙara bayyanawa. Inni akafu an yukadhibun, ina tsoron kar su ƙaryata ni, tsoro nake kar su ƙaryata ni. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, tunda kaga a cikin suratu Taha ya ce Haruna aki ushdud bihi adri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Tala ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, utita su'ulaka ya Musa. Nan take roƙa, nan take aka bashi. Utita su'ulaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an qadhifihi fi tabut faqdhifihi. Kaga Allah ne ya gaya masa abin da ya faru da shi lokacin da yana yaro, ga ni'imar da ya masa, ga kuma wata ni'imar ta annabta. To a nan a can suratu Taha sai ce qad utita su'ulaka ya Musa. Nan kuma sai Allah ya ce qala sanashuddu adudaka, za mu ƙarfafe ka. Ai mun ƙarfafe ka ma, tunda sinin suka ce a cikin Alƙur'ani sanashuddu, ai kawai an yi ba duk wata sinin saufa a cikin Alƙur'ani tabbas ne. Sanashuddu adudaka, za mu ƙarfafi dantsanka, mana mu ƙarfafe ka, mu ƙarfafe ka, shine sanashuddu adudaka bi akika, za mu ƙarfafi dantsanka da ɗan uwanka, mu ƙarfafe ka. Wa naj'alu lakuma sultanan, mu sanya muku hujja, dalili, alamu, mu sanya muku hujja. Fala yasiluna ilaykuma, ba za su iya cin muku ba.
Ba za su iya cin muku ba. Kaga duk manzo fa sai an bashi kariya, kamar inda Allah yake cewa balligh ma unzila ilayka min rabbika, ko fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Sai Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Ko balligh ma unzila ilayka min rabbika, isar da saƙon da aka aiko maka. Fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata, sai Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Nan ma sai Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salam wa naj'al lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina. Ce ba za su cin muku ba da ayoyin nan namu. Allah zai ba ku galaba da rinjaye a kansu kenan. Antuma, ku ɗin ku biyun, da kai da ɗan uwanka Haruna, wa manittaba kuma da wanda suka bi ku, ghalibuna, ku ne masu rinjaye. Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibun, rundunar mu su ne masu rinjaye. Ce da ku da wanda suka yi imani da ku, ku ne masu rinjaye. Sai mu tsaya akan aya ta 35. Sati sai mu tashi aya ta 36 ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.